Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu na alaƙa da muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau kuma za mu tashi ne a kashi na 71. A Kaduna dai suna nan ne a kicin suna girkin abincin rana, sai shewarsu kawai kake ji. Baffa ne ya shigo ya haye kan firiza ɗin kicin ɗin, ya ce a sako daga baba ya ce tuwo za a yi mishi. Sako daga baba ya ce kuma yau tuwo za a yi mishi yau da daddare, miyar kuka da man shanu. Murmushi Nana ta yi mai sauti ta ce, har ka tuna min da Yaya Ahmad, domin yana ƙaunar tuwo miyar kuka da man shanu. Ai kuwa muna yin sallar la'asar za mu ɗora tuwo a yi da wuri a gama. Siyama ta shagwaɓe fuska ta ce, don Allah kada a haɗa da ni domin ba ma zan ci ba. Dariya Nana ta yi ta ce, to menene abin damuwa Siyama, sai ki dafa abin da kike so, amma dole ne a yi tuwon nan yau tunda zaɓin baba ne da ni. Ya Baffa, kai ma kana ciki ko? Dariya Baffa yayi ya ce, yau dai kam ina bayan Siyama domin ba na cikin layin 'yan tuwo. Dariya suka ƙyalƙyale da shi. Siyama ta ce, wow, ina ƙaunar ka ya Baffa. Suka sa dariya. Baffa ya ce, autar mama Zara ita ma ba ta son tuwo, don haka Siyama zaɓar mana me ya kamata a dafa mana. Siyama ta ce jollof ɗin taliya da makaroni ta ji wadda wacce za ta ji wadataccen kifi da albasa. Dariya suka kwashe da shi. Baffa ya ce, wow, 'yar gari ina yin ki. Siyama ta ce, ni ma ƙaunarka a jini na take my big brother. Suka ƙyalƙyale da dariya. Zara ta ce, ni ma zan ci tuwon. Rungume tana na ta yi ta ce, alhamdulillah na samu 'yar tare. Kun ga da ni da baba da Zahara sai mu ci tuwonmu, da mama tana nan ma na san tana cikin tim ɗinmu. Suka sa dariya a haka har suka kammala abincin rana suka fito falo. Bayan an yi sallar la'asar suka ɗan guma kicin domin suna da aiki da yawa, ga tuwo ga aikin girkin Siyama da Baffa. Haka ne yasa suka ɗunguma kicin ɗin dukkansu. Ganin Nana ta fara talge ne Baffa ya ce, ki yi da yawa fa domin kakus na nan, kada baba ya ce an manta da tsohuwar shi. Ato dan ni babu ruwana. Suka sa dariya. Siyama ta ce, don Allah don wallahi cika yaji za mu yi a girkinmu, ba ba ta za mu yi ba, bare ta ce za mu kashe ta lokacin ta biye lokacin ta bai yi ba. Dariya suka ƙyalƙyale da shi. Nana ce ci gaba da magana, Allah ya kawo Hajiya babba za mu ga yadda za ku kwashe da ita. Dariya suka saka, haka suka dinga aikinsu cikin farin ciki da annashuwa. Nana tana jin daɗi da farin ciki kasancewarta da 'yan uwanta. A Kano kuwa suna yin sallar la'asar suka wuce airport da zuwan su babu daɗewa jirgi ya ɗaga zuwa Kaduna. Haka Anti Aisha suka rabu da mama cikin kewa da zulumi. Da ƙyar Anti Aisha ke driving zuwa gida bayan tafiyar mama domin tana tsoron abin da za a ce ya dawo da Nana gida. Allah dai ya sa lafiya, Allah kuma ya sa ba wani mugun abin ne ya sami Nana ba. Haka ta yi ta saƙe-saƙe har ta ƙarasa gida. Da zuwanta Anti Ruƙayya ta yi damunta da take ta damunta da kira ya bata ga mama ba. Cikin raunin murya Anti Aisha ta ce wani abin gaggawa ne ya taso wa mama shi ya sa ta tafi babu shiri. Ayya, cewar Anti Ruƙayya kafin ta ce to ni gashi na sa ran zuwan ku, na yi muku abinci kala-kala, ba ma wannan ba, ina son ganin Haidar domin na yi missing ɗin shi. Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce to ki kira Yaya Sadiq mana ki ce kina son ki zo, ai na san ba zai hana ki ba. Murmushi Anti Ruƙayya ta yi ta ce good idea. Suka sa dariya kafin suka yi sallama. Bayan jirgi ya sauka mama ta yi kujiba kujiban kwasar kayanta kafin ta kira baba ta ce ya turo mata Baffa ya ɗauke ta tana airport. Baba ya yi mamaki sosai domin bai yi tsammanin yau mama za ta dawo ba, tunda ko da safe kafin ya fita sun yi waya bata kuma gaya mai cewa yau za ta dawo ba. Baba ya ce mama ki ce yau ban mamaki ke son yi mana ni da yara. Murmushin ƙarfin hali mama ta yi ta ce ka yi gaskiya Alhaji. Murmushi baba ya yi ya ce ai ina kusa da airport ɗin yanzu na taso aiki, bari in biyo in ɗauke ki. Suka yi sallama. Bayan zuwan baba aka wa mama kayanta cikin mota. Baba ya ja motar suka yi gida.
Tafe suke suna hira, mama kuwa mamakin ƙarfin hali irin na baba take, domin ko a fuska bai nuna mata Nana tana gida ba. Gaskiya idan haka ne kuwa Siyama ta yi makamata matuƙa, domin da a ce daga zuwanta ta ga Nana kwatsam hankalinta sai ya tafi ya fi haka tashi. Gara a ce ta san da zuwan nata zai fi mata sauƙi. Baba kuwa hira yake ta jan mama da shi, yana faɗin kyan da mama ta ƙara yi, wai umara ta anshe ta. Murmushi kawai mama take yi domin ta ga damuwa ƙarara a fuskar baba, da yake shi mutum ne tsayayye zai yi wuya ka gano abin da yake damun shi. A haka har suka ƙarasa gida. Da shigarsu aka fara oyoyo oyoyo, mutanen umara suna na da Siyama da ke kicin suka ce kamar muryar mama ko? Baffa ya ce kai ni ma dai haka nake tunani. Ai da gudu Zahra ta yi waje, Siyama ta bi ta a baya. Baffa ya ce bari in leƙa in gani, shi ma ya fita. Allah sarki Nana, sai ta kasa leƙawa, ta maƙe a jikin bangon kicin ɗin tana kuka. Da fitar su tsakar gida mama ta rungume Zara, Siyama ita ma ta rungume maman da sauran yaran gidan. Baffa kuma ya rusuna yana yi wa mama sannu da zuwa. Kowa ka kalla cikin farin ciki yake, amma mama kuwa sai waigen inda za ta ga Nana ta ɓullo take, amma bata ganta ba. Haka ne yasa ta ce ku ɗaga ni mu ƙarasa ciki. Zara ta ƙara ƙanƙame mama. Mama ta yi dariya ta ce ba kowa ba komawa zan yi ba autata, kwantar da hankalinki. Suka sa dariya suna ƙarasawa ciki. Mama ta ga falon ma wayan babu Nana, gashi tana son ta tambaye ta, tana gudun kada Baffa ya daki Siyama. Haka ne yasa ta yi shiru. Nana ta fito daga kicin ɗin hannunta ɗauke da faranti, ta saka ruwan gora da kwalin Chivita drink, tana ƙarasowa ta ajiye tare da faɗawa jikin mama ta saka kuka mai cin rai. Hankalin mama idan ya yi dubu kuwa ya tashi. Ta kasa furta komai, zuciyarta ta tsinke don ganin kukan da gudan jinin nata take yi. Ganin haka ya sa Baffa ya rufo ƙofar falon gudun kada wani ya shigo. Hakan da ya yi ya sake ɗaga hankalin mama. Nan ta san ƙwarai akwai matsala. Kukan da Nana take yi ya sa Siyama ita ma ta fara kuka. Zahara ma sai kuma sai kuka suke suka, saboda tunda Nana ta zo Siyama bata ga kukan Nana ba, tunda sanda Nanan ta zo suna gidan Salma. Sannan duk sanda Nana za ta yi kuka a ɓoye take yi, ba ta barin su san halin da take ciki. Amma yanzu ganin mama ya sa Nana ta kasa ɓoye damuwar da take ciki. A hankali mama ya sake tashi don ganin hankalin mama ya sake tashi don ganin duka sun rungume ta suna kuka. Ganin haka ya sa Baffa ya kira baba. Shigowa falon baba ya yi, ya ɗauki Zahara daga jikin mama, ya kama hannun Siyama ya ce ku taso mu je falo na, kukan ya isa haka. Jiki babu ƙwari mama ta kama hannun Nana suka nufi sashen baba. Sai da baba ya dinga rarrashin su kafin suka yi shiru. Ya umarce su da su shiga toilet ɗin shi su wanke fuskokinsu. Bayan sun fito har jikinsu ya yi zafi saboda kuka. Dama Siyama da Nana abu kaɗan yake saka musu zazzaɓi. Haka ne ya sa baba ya ba su magani kafin suka miƙe don yin sallar magariba. A ranar ko abincin ƙin ci suka yi, duk yadda Siyama da Baffa suka ci buri akan jalof ɗinsu kasa ci suka yi, sai da mama ta sa su a gaba kafin suka ci kaɗan kowa ya je ya kwanta. Siyama jikinta ya yi zafi rau, Nana kuwa sai ajiyar zuciya ta sauƙi take saukewa. Bayan mama ta tofe yaranta da addu'o'in tsari ta katse musu wutar ɗakin, ta ja ƙofar ta rufe sashin baba. Da shigarta ta samu baba har ya kwanta, kuma ta san ba bacci yake ba, ya yi haka ne kawai don ya guje wa tambayoyin da take son yi mishi. Haka ne ya sa ta ce Alhaji har ka kwanta ne? Gyarar murya baba ya yi domin ya san ta san ba bacci yake ba, kawai ta yi mishi haka ne. Haka kawai ya tsinci kanshi da jin kunyar mama. Idan ba zai manta ba lokacin da Alhaji Mu'azzam ya zo neman auren Nana, mama ta ce ba ta son auren. Babu irin tijarar da bai yi wa mama ba, wanda iya tsawon zamansu suna da fahimtar juna. In dai ɗayansu yana son abu, to ko da ɗayan bai yi mishi ba za su iya haƙura saboda yadda suke girmama juna. Amma zuwan Alhaji Mu'azzam ya sa baba ya juya mama baya, har gori sai da ya yi mata na cewa ya ga alama kawai 'yan uwanta yake haifa wa yara. Da farko ta ce a saka wa Mimi sunan Momi, wato Safiya. Haka ya saka mata saboda mama ta yi farin ciki. Bayan nan Ta zo ta ce ya ba wa Momi Mimi, ya ba wa Momi Mimi saboda halin damuwar da Momi take ciki na ɓatan mijinta. Nan ma ya bayar. Sannan ta ce a ba wa Anti Aisha riƙon Nana domin ta dinga taya ta zama. Nan ma ya amince. Sannan Momi ta ɗauki Bashir da matar shi da yaranta samawa Bashir ɗin aiki a garin Abuja. Nan ma ya yarda, amma saboda ya yi wa Nana zaɓin miji aure sai a ce bai iya ba. To shi kenan, tunda haka ne mama da 'yan uwanta sai su bar wa Nana mijin aure tunda su suka iya zaɓi, shi bai iya ba. Wannan maganganun na baba su suka sa jikin mama ya yi sanyi har ta watsar da makaman yaƙinta a lokacin. Haka ne ya sa ta taushi zuciyarta, ta ce ta yarda a yi auren. Kafin sannan ta ce, Alhaji, ina so in tambaye ka. Baba ya ce mata masu dakon mu dole za mu gintse shirin a nan, insha Allahu za mu ɗora a nan gaba a wannan littafi na Alaƙa wanda Bebin Bebi ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron labarin, to za a iya danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.